Domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau, shirin da yake zakulo wasu muhimman al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. A har yanzu dai tsaro, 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 tsaro. To shin tsaron ne babu sai tsoro aka sa ma zukatan al'ummar ƙasar mu Najeriya, sai kisan gilla ake musu ba ƙaƙƙautawa, har da yankan rago a cikin kashe-kashen da ake yi, har bayan harbi ga mari kuma ga tsinka jaka, abin bai mana yawa ba. Wannan sha'ani abin da ya faru a Wuro a cikin yankin karamar hukumar Kayama a cikin jihar Kwara, wani abin tsoro ne, wani abin firgici ne da fargaba ga dukkan a zukatan 'yan ƙasa na gari. Shin me hukumomi suke yi domin dakatarwa ko kuma daƙile irin waɗannan kisan gilla, kisan kiyashi da ake ma al'umma a Najeriya? Babu shakka wannan kisa na garin Wuro ya abu ne da ya zo mana mai ban takaici. Shi kan shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya bayyana jimaminsa da alhininsa da damuwarsa akan abin da ya faru. Shi ya sanya ma ya tura mataimakinsa Sanata Kashim Shettima domin ya tafi can jihar Kwara domin ya gabatar da jajensa da kuma bayanai masu ƙarfafa gwiwa wanda za su taimaka a hana ko kuma a kawo ƙarshen irin wannan kisan gilla ko kisan kiyashi da ake ma al'ummar Najeriya. Ko shakka babu duk wani ɗan ƙasa na gari ransa ya sosu, ya damu, ya tunzura saboda abubuwan da suka faru a wannan gari na Wuro, a wannan yanki na ƙaramar hukumar Kayama. Abin cewa a gani shine umarnin da shugaban ƙasa ya bayar na a kai rundunar sojoji da sauran jami'an tsaro a wannan yanki. Allah sa dai a haifan a ƙasar nan ɗa mai ido, domin kuwa ana buƙatar waɗanda suka aikata wannan aika-aika a zaƙulo su duk inda suka shiga, domin a ɗauki matakan magancewa kuma a hana saura masu niyyar aikata irin wannan ɗanyen aiki su sami cikas a cikin harkokinsu na kai hare-hare ga al'ummar da basu je ba su gani ba. To a yau domin tattauna wannan al'amari na Wuro da ma wasu sassa na ƙasar nan da ake ta samun tashi-tashen hankula na kai hare-hare ko kuma da ɗauki ɗaiɗai na domin neman kuɗin fansa, babu shakka wani abu ne wanda za mu tattauna da shi, kuma muna tare da waɗanda suka san abin, suka ƙware akan al'amarin, kuma za su tattauna. Na tabbatar za su yi dukkan abin da za su iya domin tabbatar da ganin cewar sun gamsar da masu kallon mu a wannan gidan talabijin na P&B da ke kawo muku shirye-shiryensu daga nan babban birnin tarayyar Abuja. To na farko a ciki shine Navy Captain Umar Bakori retired, wanda yake ƙwararre ne wajen harkokin tsaro, kuma ya sha ba da gudunmuwarsa ka'in da na'in wajen tabbatar da ci gaban harkokin tsaro a ƙasar nan. Navy Captain Umar Bakori, kana tare da mu? To, masha Allah. To, sai kuma na biyu Usman Umar Tongo, shi kuma mai fashin baki ne akan harkokin da suka shafi harkokin yau da kullum, kuma ƙwararre ne wajen fashin baki da yin sharhi akan dukkan abubuwan da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Amma harkan tsaron ma ba a bar shi a baya ba, domin mai bibiya ne kuma mai sharhi ne, mai faɗin albarkacin bakinsa ne yadda yake ganin yadda al'amarin. Kuma Shi za mu iya cewa ma darakta ne a Muryar Najeriya, wato BON, Usman Umar Tango, kana tare da mu? To, masha Allah. To, Navy Captain Umar Bakori retired, da kai za mu soma. Ganin cewa kai dama jami'in tsaro ne wanda ya kware wajen harkokin tsaron. Kuma abubuwan da suka faru a wannan gari na Wuro, na san cewa kila ka lura da wasu abubuwa da suka auku waɗanda yake zai zamanto kila izina ga su kansu jami'an tsaron da za a tura ko kuma aka tura wannan yanki, da ake ganin cewa kamar yadda shugaban ƙasa ya ba su dama su zaƙulo waɗanda suke da hannu. A ganin ka hakan mai yiwuwa ne a zaƙulo waɗanda suke da hannu akan wannan al'amari da ya faru a garin Wuro?
Eh to, abu ne mai yiwuwa in aka sa kai. To amma ya za a yi haka ba tare da an punishing waɗanda suka aikata ba daidai ba? Kaga maganar tsaro na cikin gida aiki ne na 'yan sanda. In ba za su iya ba, za su sa shi a rubuce cewa ba za su iya ba, sannan a kawo soja. To ba su faɗa mana cewa ba za su iya ba.
Su 'yan sanda kenan.
Su 'yan sanda kenan.
To bai kamata a kai sojoji ba kenan sai idan 'yan sanda sun gaza?
Sai in 'yan sanda suka gaza, domin matsala ne cikin gida. Matsalar cikin gida, abin da muke kira IS, aiki ne na 'yan sanda. Wanda su ne shugabannin IS. Custom, immigration, firefighting, civil defense, road safety, duk waɗannan suna ƙarƙashin IS ne.
Shi yasa ma suke ƙarƙashin ma'aikatar harkokin cikin gida ta tarayya.
Yawwa, internal security. Wanda yake suna da absolute control, wanda za su iya shiga ko'ina a ƙasar nan.
Su ne haƙƙin tabbatar da tsaro a cikin gida.
Yawwa, amma shi soja ba shi a cikin jama'a, yana tsare a gari a cikin barrack ɗin shi. Yana jiran sai ko ta kwana. Duk inda abu ya rincaɓe, ake maganar kisa, ana so a kashe mutum, to a nan za a kawo soja. Idan aka kawo soja, abin da ake gudu ba ruwan shi da maganar kama offender kawai.
Kan mai uwa da babi.
Yawwa, shi an yi ne in ya identify enemy ya kashe.
Train to kill. Wato an horar da shi kawai ya kashe, abin da ya sani kenan.
Abin da ake so, yana da SIB, Special Investigation Bureau, waɗanda za su binciko su samu. Akwai DSS wanda ke aikinsu ne su san ina ne masu laifi suke zama ya kai. Akwai NIA wanda ke su kuma ɗan ta'addan na ƙasar waje ne, aikinsu ne su bincika su gani ta ina ake shigo da makamai, wani ƙasa ke taimaka mashi.
To, Navy Captain Umar Bakori, kana ganin cewa su waɗannan sojoji da ake cewa za a tura su, bataliya guda ma aka ce za a tura ko biyu wannan yanki. Kana ganin cewa bai kamata a tura su ba kenan kake cewa ko me?
Eh, domin kaga waɗannan abin da muke kira ne asymmetric warfare. Yaƙi ne a cikin gidanka wanda yake sai kai a da bayan bayan enemy wanda yake da wahala. To ɗan sanda su ne za su iya gano inda enemies ɗin nan suke. Amma inda a ce muna rigima misali tsakanin mu da wani ƙasa da ake kira Liberia ko Zafanga, anywhere. To kaga duk wanda duk ɗan ƙasar nan muna gan shi enemy. So kaga shi sojan mu zai tsara hanyar da ake ganin za su ko ta ruwa. Amma waɗannan 'yan ƙasar ne suna da damar su ko ina a
To kana ganin kaman kuskure ne gwamnatin tarayya za ta yi da ta ce za ta tura sojoji a wannan yanki?
Babban kuskure ne, domin su kansu 'yan ta'addan abin suka so kenan. Saboda da kaga shi soja bai san ba wannan ba. Shi kuma ya san sojan. 'Yan ta'addan nan ba suna zaune cikin mu, sun san ubannin su.
Oh, ba baki ba ne?
Ka duba ga shi yasa duk tsoron 'yan bindiga Soja ko ɗan sanda.
Me dalilin cewa 'yan ta'addan nan suka fi tsoron 'yan bijilanti maimakon 'yan sanda ko sojoji?
Saboda 'yan bijilanti ɗin ƙauyen su sun san su, su ma sun sana 'yan Najeriya ne su.
Wato su 'yan ta'addan ba baƙi ba ne, 'yan gida ne.
Ba baƙi ba ne, inda akwai baƙi 'yan kaɗan ne. Ai kaga ba yadda za a yi baƙo ya shigo garin ka 'yan ba yadda za a yi baƙo ya shigo har ya san shiga cikin.
Sai da
Dole sai da wasu 'yan Najeriya.
Eh, da 'yan gari akan ci gari ko?
'Yan gari akan ci.
To.
Kaga dole in gwamnati ta tana son ta wani abu, sai ta haɗa da local 'yan vigilante.
To, Navy Captain Umar Bakori, bari mu ɗan tsahirta a nan, za mu dawo gare ka. Bari in tuntuɓi abokin tattaunawarka Usman Umar Tongo. Kana tare da mu?
Eh, ina nan tare da ku, Alhaji Kwarbai.
To, alhamdulillah, a matsayinka na mai fashin baƙin al'amuran da suke wakana a ƙasar haihuwarmu Najeriya, kuma mai tsinkayarwa da sharhi akan al'amuran da suka zaɓi harkokin tsaro a Najeriya. Shin kai ya kaga wannan hari da aka kawo ma al'umman da ba su ba su gani ba, wanda yake wasu ma an ce an musu yankan rago ne baya ga wanda aka harbe, kuma an yi kan mai uwa da wabi, ba mace ba namiji ba yaro ba tsoho ba kowa, kawai suka samu sai su buge su danna su yanka ko kuma su harbe. Ya ka dubi wannan labari mai tayar da hankali?
Na farko dai, wato ina jajintawa iyalai wanda suka rasa yan uwansu kuma gwamnati jiya Kwara. Wato abu ne na tashin hankali saboda abubuwa guda biyu. Na ɗaya, bincike su waɗannan da suka kai har, wato kamar wata ƙungiya ne wanda mutanen da Najeriya ma ba su san su kai ba. A bisa rahotannin da nake ji, an ce kamar waɗansu yan Mamudawa ne ko me ne su suka kai wannan hari. Na biyu shine aka kai wato jiya Kwara. In an ce ana magana ta Borno ne, ana magana da ƙasar nan, to su zai fi saboda dama wajen ne wanda wayannan abubuwan faruwa, amma ɗaukan abu zuwa jihar Kwara wato ya fi sabon yau a cikin wannan aiki da ta'adda suke a nan Najeriya. Don haka abu ne wanda ya kamata gwamnati inda suna cikin na shugaban kasa a jarida suka wallafa, shugaban kasa ya ce ba samun bacci isasshe da wayannan rashin tsaro da ke faruwa a cikin wani ƙasar. Don haka ƙungiyoyin nan ƙara ƙarfi ƙara yawa suke, saboda kowane rana za ka ji a Lakurawa ne, da muna jin Boko Haram, a yanzu za ka ji Lakurawa, za ka ji Magudawa da sauransu. Na ji ke fara nan wato fada wato farkar da wato jami'an tsaro ne da kuma gwamnatin Najeriya. Abubuwan nan fa na daɗa yaɗuwa kuma na daɗa samun ƙarfi. Duk abin da ayyukan da ya kamata a yi a da wannan abun za.
A fahimta.
Yanzu ga shi ya je har can jiya Kwara, ba ya ce a Ankara, to zai shiga kamar jiya kudu maso yammacin Najeriya, wanda kowa ya san inda ya ce wancan waje, to ya riga ya zama wani abu ne sam daban a nan Najeriya. To ina gani ya kamata gwamnati inda suna bacci su tashi, ya kamata duk mai yiwuwa da cewa sun gano waɗannan mutane da suka yi, musamman da jiya Kwara, a tsaye da su, saboda aƙidan su ba aƙida ne wannan muka ba. Don haka bisa ga bayanan da muke ji cewa sai can cewa mutane suka ke da irin su irin kan wato ɗariƙan su, shi yasa suka je suka yi wannan ta'adis na yankan rago na rashin mata da yara da ɗiban sauran mutane. Don haka muna kiran gwamnati a yi duk mai yiwuwa a tabbatar cewa waɗannan mutane tsaye da su.
Kana ganin matakin da gwamnatin tarayya ta ce za ta tura sojoji a har ma bataliya ko ɗaya ne ko biyu zuwa wannan yanki zai taimaka wajen tabbatar da zakulo waɗanda suke da hannu akan ko wanda suka aikata wannan aika-aika na yankin Wuro da Nuku, duk dai a jihar Kwara a ƙaramar hukumar Kayama?
Za a ce eh, za a ce a, saboda waɗannan mutane ba waje ɗaya suke tsaye ba, a kan daga ina suka fita ba suka farma wannan garin da kuma wannan karamar hukumar na Kiyama a jihar Kwara. Don ko an kai sojoji an je an tsayar da su a wajen, Wani gefe na Najeriya su je kuma su yi wannan ta'adi. Don haka kai sojoji mataki ne na ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka. Babban abun da ya kamata a yi shine jami'anmu masu leƙen asiri kamar su DSS, kamar su CID, kamar su NIA, kamar su Defense Intelligence. Ya kamata in na'urori ne na zamani za su yi amfani da shi, in ma jama'a ne za su yi amfani da shi, saboda yaƙi yanzu ya zama na samun bayanan sirri shi yake da muhimmanci, ba wai ajiye sojoji ba. Kuma kamar da shi kafin ya yi magana, duk abin da in ya tashi sai a ɗauki sojoji a kai. Sojoji dama sai ya gagara. Na farko da ake cike, wato sahu na farko na tsaro shine 'yan sanda. In za a ƙarfafa ma 'yan sanda kuma za a ba su goyon baya su yi yiwuwa iya gagarin su, sannan za a kawo sojoji da sauransu. Don haka a gani na kai sojoji wancan waje ko kuma a je a jirge wani rundunar sojoji a wancan waje ɗaya ne daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka. Babban shine wato bayanan sirri wanda ake ce da intelligence, saboda kafin ma ya faru a san zai faru a ɗauki mataki. Amma in ya riga ya faru, don kun je wajen, kamar da shi kafin ya faɗa, wayannan mutanen ɗan Najeriya ne suna zanne a cikin mutane, ko an kai sojojin nan ba a horar da su su gane wayannan masu irin laifi da sauransu haka. Wanda aka horar da su kuma hakkin su ne su yi wannan aiki shi ne jami'ai da ke asiri kamar su DSS, kamar su NIA, kamar su CID na police da kuma local vigilante wanda suke wannan ƙauyukan mu. Ya kamata gwamnati ta sa kowane ƙauyuka inda ake da wani abu a samu mutane wanda za a horar da su yadda za su samo bayani ba jami'an tsaro, saboda a tsaye da wannan abun kafin ma ya faru, ba wai sai ya faru a sake ma ana wani birgima hankaka ba.
To Usman Umar Tango, bari mu ɗan barka ɗan shakata, za mu dawo kanka. Nabi Kaftin Umar Bakori, kana tare da mu? Yawwa, to ɗazu kana bayanin cewa wannan aiki ne na 'yan sanda da sauran jami'ai waɗanda suke gudanar da harkokin tsaro a cikin gida Najeriya, wato a tarayyar ƙasar nan, wanda ka ba da misali kamar civil defense, masu kwastan da jami'an shige da fice da sauransu. Ta yaya ne za a daidaita wannan al'amari, ganin cewa yanzu haka dai an baiwa waɗannan sojoji umarni su zaƙulo waɗannan 'yan ta'adda da suka yi wannan aika-aika? Kana ganin kila sai an dawo kan shawaranka na cewa a yi amfani da jami'an cikin gida. To, hawa-hawa har guda uku.
Hawa har guda uku. Na farko jama'a.
Na gari?
Ya zamanto an ilmantar da su, sun san abin da za su yi. Idan wani abu ya faru. Kaga a misali. Lokacin da ɗan ta'adda suka shiga Kankara. Ba a gane ɗan ta'adda ba sai suka yi saci yara. An ɗauka su ana gani ɗan vigilante suka fara bin su. Daga suka alerting 'yan
'Yan sanda, 'yan sanda.
Suka dawo suka yi daga aka gaya soja. So kaga
Hawa hawa.
Idan aka gaya ma jama'a kaza ba a gudu ba ne, in aka kuka bar garin ku za su zo su kona ba iya inda ɗan ta'adda ya zo ya bi ku kuka gudu, to ba abin za ku ji banda ku da bayan.
Haka.
Amma in ka tsaya, wallahi yana da bindiga, kana da takobi ko wuka, za ka iya jin shi sarki yawa. To amma an ga an tsoratar da mutane. Kowa yana ta kai sai zai kaga gari guda gaba ɗaya mutane bakwai sun kore su kore kare.
Haka.
So idan da za a yi wasu mutane da jama'a a cikin ilimi, muna da da mutane su kansu 'yan ta'addan su da sun da kaga yadda suke movement cikin daji, wani wuri inda ke da resistance suka abu da shi. Idan suka ga cewa za a yi nuna fito
Eh, ba za su zauna a wurin ba.
Sai su inda suka tabbatar da aka yi suka so maharbi sun kansu shiga garin sai a fara sai shiga salin alin sun sa suka ga sun shigo sun kashe kashe kashe, ba a kashe ko kwara ɗaya daga cikinsu ba.
Saboda mutane sun tsorata.
Saboda mutane sun tsorata. To shi ko makami ba shi ne ba. In ka so ka riƙe duk wani makami, idan Da armor tankers sai a kashe su a kwanan a bacin tanka, saboda mutane sun hazaka, sun gaji.
Sun gaji da.
Za ka yi harbi, ka yi harbi, ka yi harbi, kuma suna tanka har nan da tanka.
To.
To ban za ka ga ba su da tanka, ba su da ammo, sai AK-47. In ka riƙe mutane nawa zai kashe? In ka gudu a kashe ka, in ka tsaya kuma wasu za su rayu. To amma kuma mun riga mun tsorata, sai kowa ya kashe.
Eh, to ba ko za a sami.
Za su so ma alaƙin ɗan cewa ga mun zuwa. Amma duk inda suka san cewa akwai jami'an mutane waɗanda za su tsaya a yi fito na fito da su, wallahi ba su zuwa gurin.
To su ma kai su suna shakkan shiga irin wannan wurin.
Ba in ka duba dukkan suna da yasa mutum zai ke haka ya ce ba ka ga ina son rayuwa ke. Ina son ya ɗaya rayuwa.
Haka.
Ba wani ko suke ne da su shiga cikin gona.
To ba ganin cewa lokaci ya yi da yanzu ta yake an ce yaƙi ɗan zamba ne, kuma an ce idan kiɗa ta canza, rawa ma ya kamata canza. Ba ganin ya kamata yanzu a ce an zamanantar da shi yaƙi da 'yan ta'addan nan, yaƙin sunkuru nan da duk wani yaƙi da ake na kwantan ɓauna da sauransu? Domin su kansu sojoji na fahimci cewa kamar ba su tsira ba, domin ana kai musu hare-hare a barikinsu. Ko kwanan nan na ji an kai wani hari a wani bariki tsakanin Damaturu zuwa Maiduguri a jihar Borno.
Abin da ba saboda kaga ana doka sai an ba su oda. Amma an ka sa ɗan mutanen gari ba su lafiya ba su kenan.
Haka.
Su ba su ɗauka oda a hannun kowa. Ko da a hannun sarki ko wani shugaban unguwa. To kaga idan ya ga mutuwa, ya ga wani za su fito na fito.
Haka ne.
Amma an ba wanda ya coordinate musu. In suka zo kowa sai ya ruga.
Haka.
Sai ka tafi da zaka sa a shekara da kake da ma'aikatanka.
Wannan ya tuna a captain, wannan ya tuna mana da yadda zaka ga har jami'an sanda suna ba da sanarwar cewa ga wani ɗan ta'adda da ya ƙaurin suna, ana neman shi ruwa jallo. Wani lokaci ma har 'yan sandan su sa kuɗi domin a kawo wannan. Amma kuma wannan ɗan ta'adda za ga cewa 'yan jaridu sun samu hanyar da suka tafi. Wannan ta'adda suna amfani da waya da kowa yake amfani da ita da sauransu. Wani suna mamakin kaga cewa a'a, mutanen nan da waya suke yi a kawo musu kuɗin fansa da sauransu. Abin yana ɗaure kai da irin wai a cewa an kasa zuwa inda suke. Kai a fahimtar ka, shin ba a son aje ne a kama sun, ko kuwa rashin sanin aikin ne?
Wallahi ba a san aje, domin kaga yan sandan mu, wallahi muna da gogaggun yan sanda. Amma babban matsalar, ka ɗauko ɗan sanda daga Akwa Ibom ka kai shi Sokoto, ƙaramin ɗan sanda ne.
Eh, bai kuma san.
Albashin shi ma bai ishe shi ba. To yaushe kake so ya samu kuɗi ya je ga ƴan uwan shi da Akwa Ibom?
Zai wahala.
Zai biya kuɗin haya, ba bariki ba gidan gwamnati da zaune ba. Ba motar aiki ake ba shi ba. Kuma an ba su motar ba. To kaga dole sai mun dawo shi ta riƙe maganar ɗan vigilante su local.
Haka ne.
Duk wani crime da local government ake organize.
Haka.
Yanzu ga ƴan ta'addan nan da suke zuwa fara, wallahi wasu su daga Zamfara State suke. Duk sun san route ɗin nan, kamar yadda suka san route ɗin haka ƴan sanda suka san route ɗin, haka kuma ƴan vigilante suka san route.
To karna
To za a kama, ni na ga ɗan ta'adda da aka kama shi, ana kiran shi a waya, wurin sau uku ana kama shi, ana ba wanda ya tambayi ya aka yi.
Wannan ɗan ta'adda ne, an kama shi sau uku, kuma sau uku ana sakin shi.
To uku ana sakin, yanzu ga shi an sake kama shi. Shi ne ke faɗa mai baki cewa wannan kama shi na uku kenan.
To ma'ana akwai waɗansu da suke amfana a cikin jami'an tsaron ne, na 'yan sandan ko na sojojin ko kuma sauran jami'an tsaro, ko me ke faruwa?
Tabbas, to kaga idan ka ɗan sanda inda ba ɗaya shi ba, ka ɗauko shi daga Akwa Ibom ka kawo shi Sokoto. Ba abin da ya dame illa kawai ya mai kuɗi ya bar gurin.
To.
A yanzu za ka ga mutum zai iya kisa. Me yasa kisa ya zama to kuma yanzu a arewacin
Haka ne.
Ba wani kuma zo da kuɗi ba.
Shi yasa rashin ɗa'a yawa a arewa.
To, shi yasa idan yanzu za a haɗa baki da ɗan lokan irin waɗanda in an kama, idan aka nemi a sake shi, su faɗa wa sarkin da muka zo hakimin da wani. Hakimin nan yanzu abin ya faɗa wa gwamna a tabbatar da cewa kowane ne sake shi, sai an kama sai an hukunta shi.
Ka ko wani ba zai ƙara ba gobe.
To wani ba zai ƙara ba. Amma idan ya zama to wani zai kisa, yanzu ka dubi kashe-kashe da ake yi a Kano. Duka a Kaduna an kashe-kashe, ga mutum ya bi gidan, akwai wanda ba su yi kisan da takwabin da rana tsaka wani ƙarfe 10 ya bi gidan tsalle kashe wani, ya koma gidansu ya kashe ko yaron da ke gidan da ba abin da ya same shi, ya koma gida ya kwanta.
Kuma hakenan ya kashe banza kenan?
Ya kashe banza. Saboda yan wani zai kama shi ma, kuma shi za ta da ke ya ce a ba da ne.
To kaga wannan shi ke sanya mutane su ɗauki doka a hannunsu, abinda kuma su jami'an tsaro ba sa so, don ba a ƙa'ida ba ne.
Yanzu kaga yawanci ɗan ta'addan nan guda lokaci ana kama su, guda lokaci an ce an prosecuted. Yan sanda suke prosecuted ɗin mai laifi.
Haka ne.
Soja kawai zai sai ɗan kare da board. Ka je ka ansa laifinka.
Haka.
A nan babu wani wanda za ka ce ga shi an kama wannan ta'adda, an yanke mishi hukunci na kaza. To sai zaman to mutane suna ganin kamar laifuka ma ba laifi ba ne.
Haka ne.
Rasa abin sai koma kidnapping.
To.
Suna ganin shi ne aiki mafi sauƙi. Amma in ba haka ba, duk hanyar da ɗan ta'addan Zamfara, Sokoto, Kaduna, Katsina, Niger, Kebbi, Kwara, wallahi duk akwai wani ɗan area da suke da link.
Haka ne.
To, shi sa kawai su bi su crossing ruwa nan, su bi su crossing dutse nan,
Sun riga su
daji nan, su yi su dawo, sun san hanyar nan.
Haka.
To kamar yadda suka sani, haka 'yan sanda suka san hanyoyi.
Haka.
Amma ba su a kawo su.
To, Nabi Kaftin Umar Barkoro, bari mu dan juya kan abun abokin aikinka Usman Umar Tango. Kila na shi ma yana jira ya dan faɗi albarkacin bakin shi. Malam Usman. Yawa, mun nake cewa ka san ka ɗauko wani batu na yadda ake ba a amfani da hanyoyin amfani da na'urori wajen yaƙin nan, tunda an ce yaƙi ɗan zamba ne, kuma idan kiɗa ta canza dole rawa ta canza. Ka faɗi bayyana mahimmancin amfani da hanyoyin zamani na sadarwa da ake da su. Amma duk da haka za ka ga cewa waɗannan 'yan ta'adda fa suna amfani da na'urorin salula ne da ke hannun al'umma. Suna amfani da hanyoyin sadarwa, kafofin sadarwa, har suna tura wasu abubuwa na bidiyo da sauransu da suke dukan waɗanda suka kama, ko kuma suke ci musu mutunci, suke ci musu fuska a irin waɗannan bidiyo. Kuma amma a gobe ma za ka ga sake ganin wani in ka gani yau. Ya ka fahimci abin? Kaman kana fahimci cewa kaman jami'an tsaro ba sa aikin su ne, ko me yake faruwa a fahimtar ka?
Jami'an tsaro suna iyakacin ƙoƙarin su, amma su shugabannin siyasa ba sa sake musu mara, kuma ba su ba su kayan aiki su yi aikin da ya kamata. Kan misali, yanzu zamani ya kawo kamar da muka yi magana, don wai ka ɗauko tanka ka ɗauko gida da wanda yake cikin daji, wanda ya yi cikin daji ya riga ya san hanyoyin ƙasashen da suka ci gaba yanzu abin da ake amfani da shi shi ne wannan jirgin da na ko da ake kiran shi drone. Wannan drone za a kafa mashi kyamarori, za a nuna mashi makamai, za a sa mashi abubuwa ko na ne ko cikin rami kake, wannan drone din da ne yana da kamar in ma harbi sauran drone za a iya yi. Alal misali, kwanakin wani suka yi zuwa gidan shugaban kasa a ya yi bidiyo da kwana 3.
An kama. Don haka wannan bidiyo da su 'yan ta'adda suke da sauransu, akwai na'urori na zamani, akwai ƙwararru, ina ne ake wannan, ina ne suke. A ce da zai iya gaya maka ba wai wannan al'amari. Na ɗaya, ba sa samar da jami'an tsaro na kayan aiki wanda buƙata. Na biyu, ba a sake mara ba a sake masu mara su yi aikin nan yadda ya kamata. Don haka shi ya sa ba haka ba, ɗan ta'adda wanda zai shiga kawai kakkashe mutane, an zo ana neman shi, me za a ce? Wai sai an samu wani umurni daga Abuja kafin a je a kama shi ko abun nan da shi. To ka sai abun in ka duba akwai siyasa ba sa abun da ya kamata, saboda su ma akwai manufar su ta siyasa a ciki wanda ba sa so a je a yi wannan yaƙi yadda ya kamata. Amma in dai ba a yi da wuri aka shawo kan wannan al'amari ba, gabaki ɗayan mu da su ɗin da mu da waɗanda suke ƙauyuka wanda gwamnati ba ta tsare su da sauransu ba, kowa zuwa ba mutane na ne su tashi su yi ƙarfi kuma sun ci gaba da yin wannan abun ba yi ba da wani fara matakai a kansu ba, to komai yakan iya faruwa. Mun duba wasu ƙasashe inda suka samu, inda suke da ISIS, inda suke da Al-Qaeda da sauransu, su Yemen, su Iraki, su Syria, su Afghanistan, har yau gwamnatocin ƙasar nan sun kasa shawo kan wannan abubuwa, kuma har yau ƙasashen nan sun kasa lafiya. Don haka ni shawara shine akwai na'urori na zamani irin drones wanda za a amfani da a yi spying a kowane daji wa'annan mutane suke, za a san su. Ai ka tuna kwanakin da muke ba bisa Kongo ya ce akwai wayansu mashina ko kuma jiragen da za a je a fesa kamar powder, su wannan yan ta'addan ba su a kamawa na kamawa wanda kuma ba su da laifi a bar su. Haka ni na ra'ayi ina gani ba abu muhimmanci ba, shi yasa wa'annan mutane kowace rana suke ƙara ƙarfi. Amma ba wai jami'an tsaron mu ba ne, jami'an tsaron mu ko ƙwararru kuma suna da aniyar kawo ƙarshen wani abu, amma ba su samu goyon baya daga shugabannin siyasa ba.
To shugabannin siyasa da kake magana, ai su ma yanzu ana korafin cewa waɗanda suka zaɓe su sai su wata 6 ba su gansu ba, ba sa iya zuwa gida saboda su ma suna tsoron 'yan ta'addan nan, babu tsaro a yankunan su da sauransu. Kuma gashi kana zargin su cewa su ne ba su ba da ƙarfin gwiwa ga su jami'an tsaro ta yadda za a samu musu kayan aiki na zamani yadda za su tunkara wannan matsala ba. Kuma gashi jami'an tsaron nan suna gani ana aikata wasu abubuwa ta hanyar amfani da hanyoyin sadarwa na zamani, ba sa iya kataɓus, su jami'an tsaron ba sa iya kataɓus wajen zaƙulo su, kuma kullum abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haka za mu zauna a ƙasar mu sai dai an kisa, an ma mutane kisan kiyashi, sannan a fara wasu matakan da ba su ne ba, gobe ma za a sake, domin ga dukkan alamu kaman abubuwan da ake yi ba sa bayyana ko ba sa samar da Najeriya ɗa mai ido.
Na bisa ga duk alamu a can suka tinkara saboda batun wayannan shugabannin siyasar da nake magana ke ne su bugi jaki su bugi ta ba sa iya zuwa gidan su je su samu mutane su, saboda yawancin su zuwa masu na kula, saboda sun san cewa zaɓe a Najeriya ba wai a'a zaɓe ne, saboda yawanci kaga abin da muke faruwa a majalisa yau ba muka zaɓen shi yake ba. Ba don haka yawancin 'yan siyasa sun daina ta'allaka akan wato masu zaɓe, sun fara neman wasu hanyoyin da za su saka gidan siyasa ko su tara ai masu zaɓe da za su sa siyasa. Amma da sun san zaɓe yana da tasiri a Najeriya, wayannan mutane da ake ba kowane rana su ne za su yi zaɓe a siyasa, kuma abin da suka zaɓa shi za a ba su. Ina ganin 'yan siyasa za su shiga taitayi kuma za su yi duk mai yiwuwa da abin da ya jami'an tsaro an cire siyasa al'amuransu, an ba su kuma an ba su kan aiki saboda su kawo ƙarshen wannan. Amma inda yadda ake tafiya ba na gaskiya ma kamar ciwon daji ne, in ya kama yatsa in ba yi sauri an yanka daga ba ka kara zai shiga jiki gaba ɗaya ya fara zuciya ne har ma ya kashe mutum gaba ɗaya. Haka ya kamata a yi sauri a samu kan wannan kafin a kara Zai iya kawo.
To, Malam Usman Umar Tongo, bari mu koma kan Navy Captain Umar Bakori retired, wanda na san cewa yana da shawarwarin da zai bayar ga mafita da muke lalube a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau daga wannan gidan talabijin na PNB. Shin Navy Captain Umar Bakori, kana tare da mu? To, ina mafita, tunda ka riga ka bayyana matsalolin da ke akwai, ina mafita yanzu?
To, mafita dai gwamnoninmu ko sun yi ko sun so suna cin security officers
Haka ne.
Dole su haɗa kai su aiki tare. Domin kaga idan wani abu ya zo wanda ya shafi na kamar maganar siyasa ko party, za ka ji sun taru suna meeting a Kaduna. Amma yanzu ana kashe a area, ko da a jiha ɗaya tak ake wannan kisan, ya kamata a ci gwamnonin nan 19 sun fito, domin an ce idan wuta ya kama gemun ɗan uwan ka taɓa ma haka ruwa.
Eh, an ce ma wai ka maimakon ka shafa naka ya kamata ma ka taimake shi ne ya kashe nashi tukuna.
Yawwa, to ai taimakon za ka yi. Ka ga aka shafa ma naka ruwa? Wutan da zai zo ba zai kama ba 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 ba. To kaga idan da suna haɗa kansu, suna meeting, suna ɗaukar decision iri ɗaya. Ka dubi ɗan ta'addan nan fa na Zamfara, ɗan ta'addan Katsina, ɗan ta'addan ina ne, suna wallahi na san ana da makamai. Wani lokacin kaji an yi shi rigima suna ba da saboda ɗaya yana ne ya da kosa ɗaya. To amma mu a ce wai waɗanda sun je makaranta na Muhammadiyya, sun je makaranta na boko, suna da ilimi. Ɗan ta'addan da bai da ilimi zai yi. Ka dubi ɗan ta'addan da suke amfani da informer. Informer na lokacin ba suka ji 5,000, 10,000. Amma mun ga 'yan jami'an tsaro, ga gwamna, sai ka ji gwamna ya ce wani shi jami'an tsaro ba ƙarƙashin su ba. Ƙarƙashin ga ta a constitution very clear, a bayyane cewa police commissioner yana ƙarƙashin gwamna. AIG yana ƙarƙashin police shugaban ƙasa. Sannan wurin appointment, shugaban ƙasa ko zai iya appointing AIG ba sai da approval ɗin state governors. Saboda su ne members na police service ɗin na police commission. Police commission for police council. Police council ɗin yana da mutane members 39. 36 duk gwamnoni ne. Kuma shugaban ƙasa ba zai iya cire IGP ba ko ya naɗa shi sai da approval ɗinsu. Cikin gwamnoni sun 36.
Haka ne.
Sannan shi chairman na wannan commission shi ne yake ba da police commission. Ya zama constitution ɗin ma da amma yin ba ma jin ne. Za ka ga gwamna yana tsaye, ɗan sanda na ba shi amma kuma ya kawo bai da iko a kan shi. Wa ya ba shi iko? Ka je kan mana hau ka je kan ka je gidan ka ga wa gida ke. Sai ne ya samu waɗannan bai da iko. To amma in aka zo magana ya ce ai shi in ne magana da ka faɗi specific wa kai magana da shi zai obey ɗinka ba. Sojoji ba suna ƙarƙashin ka ba. Sojoji suna da command and control wanda ke suna ƙarƙashin commander in chief. To amma 'yan sanda su ne suke in charge of internal security, kuma an sa su a ƙarƙashin gwamna.
Kwarai kuwa.
Sauran da SSS da su NIA da duk waɗannan suna ƙarƙashin, a magana in aka zo magana internal security, sai suna ƙarƙashin police. Kuma police ɗin daga yana constitution an sa yana ƙarƙashin gwamna. Kuma ka ce ba ƙarƙashin kai ba. To kaga dole mafita sai gwamnonin mu sun haɗa kai sun sa abin. Sai neman wai a ba su state police. Wanda kuke da shi ma kun kasa kun ce suna da wani cikin wani. Wani abu ne kake ganin za ka yi da state police wanda yake ba za ka yi da federal police ba? Ko a nan da muke yan doka da yan sanda. Yan doka suna, yan sanda suna tsare federal building Ɗan sanda ke kula da shi.
Haka ne.
Su kuma 'yan doka, duk wani abu da ya shafi local na jihar ku sun suke kula da wannan. To, har yanzu za a iya fitar da abin a haka. Bisa ce line of defense. Ka ga in kuna da 'yan vigilante, waɗanda za mu iya kallon su a matsayin first line of defense. Ga su nan bila adadin, ba albashi ake biyan su ba, volunteers ne. Ka organizing ɗinsu, ka taimaka musu, suna sha'awar security, suna da passion na security su shiga. Ka je ka yana da layin akan wanda ya shiga aikin ɗan sanda ko na soja saboda ya samu albashi. Ba dan yana da passion na security ba. To ashe ko wannan da yake da interest akan issue na security shi ne kamata a ce hankalinka ya koma kan shi. To ya kamata mu tsaya mu duba mu gani. Mu daina wasa da 'yan vigilante ɗin. Mu taimaka musu, sun san inda bandit ɗin suke kuma za su iya shiga duk inda suke. Kuma su ake kashewa, iyayensu ake kashewa, ƴaƴansu ake kashewa, kuma suna zo su yi da wannan matsalar. Nan da shekara 10 ba inda mai hankali ba, babban matsalar da za mu gani shi ne an bar mu da marayu da yawa.
Haka.
An bar mu da wuri da yawa.
Ba aikin yi.
Marayun nan ba makaranta.
Ba sana'a.
Ba aikin yi. Ba sana'a, noma da iyaye an koyar da su. To in ba mu tsaya mun dubi abin nan ba, kuna ga wani shuka ba wani babban matsala ce zuwa gaba.
Gashi ma yanzu shi kanshi noman ma yanzu baya da daraja tun ana shigowa da abinci.
To gashi ana shigo da abinci, ba noma, ba kiwo, ba karatu. To me rage?
Ba magana kenan.
Abubuwan su ne suke da value chain wanda yake duk duniya an tura layi a kan ba akan mai ba. In ka dubi irin ayyuka da noma ke badawa, tun daga kan taki zuwa sai da iri, zuwa sai da hatsin, zuwa abinci, zuwa processing a kamfani, zuwa middlemen, duk waɗannan mutane ne da suke ci a cikin noma da yawa. Ba kuma mai dole wanda kawai za a haɗa da.
To.
To a duk ɗaya ƙasar da ba su kallon value chain, abubuwan da ke haifar da ɗaya wanda zai haifar da aiki 10 ko sama da haka. To fa gaskiya akwai matsala.
To, Nabi Kaftin Umar Bakori, gashi ka ɗauko bayani dalla-dalla, sai kuma lokacin yana hararan mu. Ina ganin kuma shi sha'anin tsaron nan ma ba za mu gaji ba, domin abubuwa ne na sha'anin tsaro da ya shafi kowa da kowa, kowa na wayo Allah, kowa na kaico akan abubuwan da yake faruwa. Don haka bari amfani da wannan dama in maka godiya saboda gudunmuwar da ka bayar.
To na gode ƙwarai da saboda damar da ka bani.
To madalla. Sai kuma Usman Umar Tango, muna maka godiya, mun ɗaga maka farar tuta saboda gudunmuwar da ka bamu, muna godiya.
Na gode, Allah ya kare ƙasar mu.
To amin, amin. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan daga nan babban birnin tarayya Abuja. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin. A madadin waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin da ma hukumar gidan talabijin ɗin da ta bamu dama muka gabatar da wannan shiri a yanzu. Ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.